Wato tun kafin Allah ya halicci Annabi Adamu, min qabli nashati Adamu wal kaunu lam yufta la ighlaqu, lokacin babu sama, babu ƙasa, babu halittu, Allah Tabaraka wa ta'ala yake yabanka, ya gaya mana alqur'ani. To a yarumu makhluqun sana'aka, yanzu za a samu wani halitta wanda zai iya yaban manzon Allah ba da ma asna ala akhlaqikal khallaqu, bayan yaban da Allah ya maka? Sai dai mu kwaikwayi Allah. Sai sa shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yace tunda Allah ya riga ya faɗa ayoyi da karamomi da mu'jizozi na annabi, sai ya ce fati idadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushairul ushri ma fi saifi. Shi Ibrahim ya ce irga ayoyi da mu'jizozi na girman manzo Allah bai da amfani, in kai za ka yi, za ka yi, za ka yi, ya ce babu ɗaya bisa dubu cikin littafi ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ne kawai ya san waye hakikanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan zaka samu hatta daga ɓangaren waɗanda ake ganin su wato suna da ɗan ƙaiƙayi a zuciyarsu game da annabi, amma zaka samu malamin su Ibnu Taymiyya yana faɗa, yana cewa inna qiyamal midhati والثناء عليه والتعظيم والتوقير قيام الدين كله وسقوط ذلك سقوط الدين كله. ابن تيمية ya ce samun yaban annabi, kambama annabi, ɗaukaka annabi, ganin girman annabi, ya ce shine tsayuwan addini gaba ɗaya. Wasu kuɗa zalika, in aka samu girmama annabi, yaban annabi, kambama annabi ya faɗi a zukatan musulmai da hannun musulmai, Ibnu Taymiyya ya ce faqad saqada addinu kulli, addini ma ya ruguje gaba ɗaya. Don haka sai yasa yana da kyau mutane mu fahimci girman manzo Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala. To ga ayoyi da al-Imam al-Qadi Iyad radiyallahu ta'ala anhu zai fara gaya mana, yace ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah, bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa laqad ja'akum, haƙiƙa babban annabi ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku. Amma fa babba, Allah da ya tashi kawo kalmar rasulun din sai ya kawo ta a nakira, wanda lidilalati ala ta'zimi, dan ya gwada maka girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin Suratul Tauba aya ta 128. Al-Imam Samarkandi ya ce wa qara'a ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun karanta wannan ayan minan fasikum, sun karanta ta maimakon minan fusikum. Wasu malamai sai suka karanta ta minan fasikum bi fathil fa'i, ta yadda suka yi wa faɗin fataha. Wa qira'atul jumhuri bi dhammi, amma qira'an da jumhurin malamai suka yi shine minan fusikum bi dhammatil fa'i. Qala al-faqih al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah, babban malamin nan faqihi alqali Abu al-Fadl ya ce shi ƙariyar kenan, ya ce a'lama Allah ta'ala al-mu'minina, Allah ya sanar da muminai a wannan ayan, awil araba, wasu malaman tafsiri suka ce a Allah yana sanar da Larabawa, au ahala Makka, wasu malamai suka ce a Allah yana magana ne da mutanen Makka, au jami'an nasi, ko kuma Allah yana magana ne da dukkan mutane gaba ɗaya, ala ikhtilafil mufassirina, a bisa dai yanda malaman tafsiri suka sassaba. Manil muwajahu ko manil muwajahu bi hadha al-khitab, wa Allah yake magana, wa Allah yake yin wannan maganan da shi da ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, da wa Allah yake yi, da wa Allah yake yi? To da daidin manzon Allah Allah yake yi. Sannan kuma meye bambancin kalmar minan fusikum da minan fasikum? In ka ce minan fusikum daga cikin ku, minan fasikum bi fathil fa'i shi kuma mafi tsadan ku, mafi darajan ku, mafi girman ku Allah ya turo muku. Shine annahu ba'asa fihim rasulan, haƙiƙa Allah ya turo musu wani babban annabi, min anfusihim, daga cikin su, ya arifunahu, sun san wannan annabin, wa yatahaqqaquna makanahu, sun san girman darajansa, wa ya'lamuna sidqahu, sun san gaskiyan manzon Allah, wa amanatahu, sun san amanar manzon Allah, fala yattahimunahu bil kazibi. Hatta kafiran Maka ba su taɓa cewa manzan Allah makaryaci ba ne. Yana ɗaya daga cikin shaidan da suka yi wa manzan Allah. Manzan Allah zai da zo ya tara su, ya ce waye ni a cikin ku? Suka ce anta amin. Manzan Allah ya ce na taɓa yi muku ƙarya? Suka ce wallahi baka taɓa mana ƙarya ba, dan haka ma ake kiran ka da al'aminu. Manzan Allah sai ya ce to inni rasulullahi ilaikum, Allah ne ya turo ni wajen ku. Daga cewa shi annabin Allah ne kuma sai suka ƙaryata shi, saboda dan adam bai da rabo, saboda dan adam bai da rabo. To amma su sun san ya alamuna sidqahu, sun san annabi mai gaskiya ne, wa amanatahu, sun san annabi mai amana ne, baya cin amana. Fala yattahimunahu bil kazibi, ba sa tuhuman manzon Allah da ƙarya, wa tarkin nasihati lahum, sannan ba sa tuhuman manzon Allah da cewa ya bari gaya musu gaskiya, bai gaya musu gaskiya ba. Sun san duk abin da annabi ya gaya musu nasiha ce kuma na alkhairi.
Yace li kaunihi sallallahu alaihi wasallam minhum, saboda manzo Allah daga cikin su yake. Sannan wato wa annahu lam takun fil arabi qabilatun illa walaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wiladatun aw qarabatun. Ba wata kabila daga cikin kabilun Larabci face sai ka same ta tana da kusanci da Annabi, kusanci na kud da kud, wilada kenan, aw qaraba, ko kusanci kuma wanda yake na nesa, amma dai sai ka samu suna da alaka da manzo Allah. To ta za a yi su karyata manzo Allah? Sai sa Allah yake cewa na turo muku babban annabi minan fusikum, daga cikin ku. Sannan wa huwa inda Ibn Abbas, wannan haka zaka samu a gurin Sayyidina Abdullahi bin Abbas wa gairihi, da waninsa, ma'ana qaulihi, ma'anan faɗin Allah ta'ala, illal mawaddata fil qurba. Wannan shine ma'anan faɗin illal mawaddata, qul la as'alukum alaihi ajran. Manzo Allah ya ce bana roƙon ku lada akan abin da na zo muku da shi na alkhairin nan, na in nuna muku Allah, in nuna muku aljanna ku bi hanyarta, in nuna muku wuta ku guje ta. Ba lada nake neman ku bani ba, illal mawaddata fil qurba, ina son ku so iyalaina, dangina. Anan ne ya zama mutum zai iya shiga cikin hadari in ba ka son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yayi ƙoƙari. Manzon Allah ya ce addibu auladakum ala thalasi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'ani. Ku ladabtar da ƴaƴanku akan abu guda uku. Manzon Allah ya ce abu na farko, hubbi nabiyikum, ka koya wa ɗanka ya so annabi, ya so manzon Allah fa da gaske fa. Kun ga irin fitinar da ake ciki? Wallahi tallahi in mutum yana son annabi duk rintsi sai ka fita. Amma in baka son annabi, in baka son annabi, to duk rintsi kuma ba za ka fita ba. Don haka ya kamata mutane su koya wa yaran su san manzon Allah. Yau an tashi kuna ganin yadda duniya ta rikice, wasu suna iya fitowa a cikin musulmai masu la ilaha illallah sukan buɗi baki su ce ba ma san taimakon annabi, baya so la ilaha illallah, ba ka san taimakon annabi. Musulmi ya iya buɗan baki ya gaya wa annabi haka, wai da sunan kai kana koya mutane tauhidi, ba ka san taimakon annabi. To kun ga an shiga babban hatsari. Sai yasa an shigo gabar da ake cewa nafsi nafsi. Ƴaƴanka ka ja su a jiki, ka zauna in za a je maulidi ka tabbatar ka riƙe su kun tafi wajen maulidi tare, saboda a gurin za su ji an faɗi darajojin annabi, za su ji ana yaban manzan Allah. Ba ku ga alamun soyayya ba? Yana daga cikin alamun soyayya in kana son abu kai ta me, kai ta begensa, kana ƙaunansa, kana faɗan kyawun darajojinsa. Akwai gurin da kasan ana faɗan darajojin annabi sama da gurin bakin yan maulidi da gurin maulidi. To ka riƙe 'ya'yanka haka. In kuna zaune a gida, a ɗauki abubuwa na yaban manzan Allah a sa wa yara suna ji, waƙoƙin yaban manzan Allah suna ji, maimakon su dinga jin wasu waƙoƙin fim ko waƙoƙin kaza, ka sa musu yaban annabi suna ji, suna rangaji, suna ji, suna rangaji, sai ka ga Allah ya taimaki zuciyansu akan san annabi. To daga sun so annabi kuma mubasharatan, wanda yake son abu me yake yi? Zai bi abu. Ba ya ka zo kana ce mai ka bi annabi ka, yana son shi zai bi shi. Idan ka ga budurwa, ba yanzu muka daura aure a nan ba, in ka ga budurwa kana son ta, da Allah zuwa za ka yi kai ta cewa kai ta waƙa ina son ta, ina son ta, ko kuma binta za ka yi? Za ka ga he da ka so ta sai ka bi ta ko? Amma in baka son ta za ka bi ta? To haka annabi alaihi salatu sallallahu alaihi wasallam, he ka so manzan Allah sai ka ji kana bin sa, sai ka so annabi. Wani ana ce mai Majnunu Laila. Majnunu Laila wani mutum ne wanda ya so wata mata ana ce mata Laila. To wata rana wasu mutane suna sallah, da suka zo suna sallah sai Laila ta zo ta shige, da ya hango ta sai ya biyo ta da gudu, sai ta shige gaban mai sallah, masu sallah. Da ta shige gaban masu sallah, shi ba sai zo shige gaban masu sallah. Sai aka zo bayan ya dawo bai samu ganin ta ba, a cikin damuwa mutanen suka ce kai wani irin mutum ne kai, baka da hankali, kai ta bin mace har muna sallah ka zo ka shige mu baka. Ya ce Allahu akbar. Ya ce ni Laila nake so, da na ganta ta zo ta shige ta gaban ku, na zo na shige, ko ganin ku ma ban yi ba saboda ina son Laila. Ko kuma kun ce kuna son Allah amma har kun ga na shige ba kuma lura da ni ba. In tabi ka gani, wannan yana gwada maka sidqul muhabbati, sidqul mutaba'a. In ka so abu da gaske to wannan abin zaka ga kana bin sa. Sai sa ake son ka so annabi, ka so annabi. In ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana jin mahasin, kyawawan ɗabi'u na annabi, suran annabi, kamalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bugri man asa ilaiha. An saba wa zuciya ta so wanda yake kyautata mata. In ka ji yadda annabi yake kyautata al'ummarsa zaka so shi. In ka ji irin kyan manzon Allah zaka so shi. Da haka yan uwa, alaikum anfusakum, yara ai ta koya musu son annabi, ta koya musu son annabi. Yanzu a koya wa yara su ta riƙe carbi su ta yi wa annabi salati.
Da yake yanzu mun shiga wani zamani, ko ka san yanzu an shiga zamanin da mu masu riƙe calbin da wanda ba sa riƙe calbin ma kowa ma riƙe calbi yake. Tunda ko wani hoto da zaka ga nuno ɗaya daga cikin mutane, to kin ma baka riƙe ba, wahala ma za ta saka ka riƙe. Akwai wani hoto, Allahu akbar, hatta jami'an tsaro, jami'an tsaron ƙasar mu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara ba su kariya, ya ba su juriya. Zaka ga wani hoto ana sawa na wani ɗan sanda, shi ma a cikin mota, gashi ya tafi aiki patrol, yayi haka ya riƙe carbinsa, shi ma aka nuno shi ya yi tagumi. Yau da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da wanda ba ɗan izala ba da ɗan ba ruwanmu, kowa ma riƙe carbi yake, saboda ƙasar tana ta goga kowa. Ashe dai kaga gaskiya ɗaya ne. To ballantana ku riƙe carbi ku yi ta wa Annabi salati. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, zan sa maka ɗaya bisa ukun lokaci na ina maka salati. Manzo Allah ya ce, fa in zitta fa huwa khair, in ka ƙara shi yafi. Ya ce, ya Rasulullahi, zan sa biyu bisa ukun lokaci na ina maka salati. Manzo Allah ya ce, wa in zitta fa huwa khair, in ka ƙara shi yafi. Haka yayi. Ya ce, kai ya Rasulullahi, zan mai da dukan lokaci na ita maka salati. Kun san me Annabi ya ce? Ya ce, izan tukfa hammu. Ya ce a lokacin kuwa Allah zai isar maka, yukfa hammu, Allah za a isar maka da duk damuwanka. Wa tuqda hawa ijuk, za a biya maka dukkan bukatunka. Wa yughfaru zambuk, za a share dukkan laifinka. Da haka da Allah ya ta riƙe calbi ana yi wa Annabi salati, ba sai an abin nan ba, insha Allah. To shine Annabi yake cewa illal mawaddatu fil qurba wa kaunihi min ashrafihim, ta yadda manzon Allah ya zamanto ya fi dukkan halittu, wa arfa'ihim, ya fi su ɗaukakan daraja, wa afdalihim, ya fi su muqami ala qira'atil fatihi. In mun karanta wancan minan fasikum da fataha din, ya ce nihayatul madihi, wannan shine ƙarshen yabo da Allah zai yi wa Annabi. Summa, sannan wasafahu Allah tabaraka ta'ala ya sifanta manzon Allah ba'du, bayan haka, bi ausafin hamida, da sufofi waɗanda suke masu kyau. Wa asna alaihi, yayi ta yaban Annabi, bi mahamida kasira, da abubuwan yabo masu yawa, min hirsihi ala hidayatihim, saboda yadda manzon Allah yake kwaɗayin halittu su shiryu, wa rushidihim, manzon Allah yake kwaɗayin su shiriya, wa islamihim, manzon Allah yake kwaɗayin halittu su shiriya, wa shiddati ma yu'nituhum, manzon Allah yakan shiga cikin tsanani in ya ga halittansa za su shiga cikin damuwa, wa yadurru bihim, manzon Allah yana shiga cikin damuwa in ya ga abin da zai sa halittansa, zai sa al'ummansa cikin damuwa, fi duniyahum wa ukhrahum, abin da zai sa su cikin damuwa a duniyansu da lahiransu. Wa izzatihi, ta yanda kuma abu zai yi wa Annabi nauyi, alaihi, wa manzon Allah, in ya ga mutane za su shiga cikin damuwa. Wa ra'afatihi wa rahmatihi bi mu'minihim, ta yanda manzon Allah ya zamanto yana da jin kai, yana da tausayi ga muminan bayi. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce a adahu ismaini min asma'ihi, Allah ya ba manzon Allah sunaye guda biyu daga cikin sunayensa. Malam kaji, ku kiyaye Annabi, mutum masu raina Annabi su kiyaye Annabi. Ta kai wa mukamin manzo Allah, Allah yana iya ɗaukan sunansa ya ba Annabi. Kai yanzu na ganka na ce maka Ra'ufu, na zama arni, saboda ar-Ra'ufu Allah ne. Na isa ce maka Rahimu, amma mubasharatan Allah ya jingina wa Annabi: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. La ilaha illallah. Bil mu'minina, manzan Allah a wajen mu'minai ra'ufun, mai matuƙar jin kai ne, rahimun, mai yawan tausayi ne. Waye ar-ra'uf, waye ar-rahimu? Ba Allah ba? To wannan shine hakikanin manzan Allah. Sai sa suka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ismaini min asma'ihi, sunaye biyu daga cikin sunayensa, ra'ufur rahim. Wa misluhu fil ayatil ukhra, haka za mu ga wani yabo da Allah ya ƙara yi wa manzan Allah cikin wata aya na daban, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala: laqad manna Allahu 'alal mu'minina, hakika Allah ya yi babban baiwa wa muminai, iz ba'asa fihim rasulan, ta yanda ya turo musu wani babban annabi a cikin su, minan fusihim, daga cikin su. Allah ya yi mana babban baiwa ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali Imran. A wata aya Allah ya ƙara cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya turo fil ummiyina, a cikin Laraba wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, rasulan minhum, wato annabi babba daga cikin su. Kun sa akwai wannan sunan da ake jinginawa annabi. In na ce maka al'ummiyu yanzu kai zagi ne, shine ma'anan illiterate, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, al'ummi. Amma ana kiran annabi, shi kuma annabi a wajensa yabo ne. Saboda kun san me yasa Allah ya mai haka? Saboda kar Laraba su ce dama ya iya karatu, ya iya rubutu, sai yasa ya rubuta Qur'ani. Amma ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, Baya karatu, amma kuma ya zo da littafin da har yau a duniya ya gagara duniya, an rasa mai irin littafin Qur'ani. Wannan mu'jiza ce a jikin annabi. Ummi kenan a jikin annabi mu'jiza ce, amma a jikina, a jikinka kuma zagi ne. Sannan kuma wasu malamai ma da suka ce an ce annabiyul ummi ba bai iya rubutu bai iya karatu ba ne, a'a, baya rubutu baya karatu. Akwai bambanci ai ko? Baya rubutu baya karatu daban da bai iya rubutu ba bai iya karatu ba. To annabi ba wai bai iya ba ne, a'a, baya yi, saboda Larabawa ba su tashi sun ga manzo Allah yana rubutu ko yana karatu ba. Da haka Qur'ani idan annabi ya zo da shi, daga wajen wa ya zo da shi kenan? Daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa a cikin wani aya, yake cewa daga cikin girman manzon Allah, ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, kaman yadda muka aiko muku wani babban manzo fikum, daga cikin ku. Warwiya an Ali ibn Abi Talib, an rawaito daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah, minan fusikum, da Allah ya ce minan fusikum ɗin nan, qala Sayyidina Ali ya ce minan fusikum, annabi daga cikin ku yake, nasaban, dan dangi ne a cikin ku, wasu hiran, annabi kuma kun san shi, surukuntaka ta shiga tsakaninku, wa hasaban, saboda manzo Allah mai daraja ne kuma a cikin ku. Laisa fi aba'i milladun adama, tun daga to nan ya kamata yan wasu ji, laisa fi aba'i, manzo Allah ya ce duk cikin iyaye na, milladun adama, tun daga kan Annabi Adamu har zuwa yau, manzo Allah ya ce sifahun, ba taɓa samun aiki na wauta ko zina ba. Iyayen manzo Allah ko zina da ka sani kai ko wauta kaɗan ba su taɓa yi ba. Amma yau zaka ga wasu yudandinuna wara zalika, ai iyayensa suna wuta. Iyazan billah, la ilaha illallah. Iyayenka su shiga aljanna, iyayen matanka, iyayen yan uwanka duk ku shiga aljanna, iyayen annabi su shiga wuta. Ina faɗin Allah wala sawfa yudika rabbuka fata? Dan Allah bari ku je unguwa, yanzu kai ne kana nan anguwar, sai gwamna ya shigo ya ce zan baka dukiya wanda za ka raba wa mutanen anguwan nan. Kai ka kaddara ma ba ma anguwa ba, yayi yawa, cikin masallacin nan da muka yi sallan juma'a akwai gwamna, sai gwamna ya ce maka kar kowa ya fita, amma a cikin masallacin mahaifinka yana nan, sannan kuma mahaifiyarka ita ma tana nan. Sai ce to zan baka dukiya da sai ka azarta kowa a nan gurin, ka azarta kowa. Kawai da ka tashi azartawa sai ka ba wa kowa, amma sai ka ce babanka ba zan baka ba, shige ka tafi gida, mahaifiyanka ma shige ka tafi. Dala hankali ya kama. To Allah ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah zai baka ceton al'umma wanda za su shiga wuta, sai ka fito da su, sai ka ji ka gamsu. Manzo Allah da aka gaya mai aka ya ce tab, Allah za ka ban ceto sai na gamsu. Yace izan la arda wahidun min ummati fin nari, ba zan yadda mutum ɗaya a cikin al'umma ta ya shiga wuta ba. Wannan duk garaɓasar da aka ba annabi kuma sai ya bar mahaifinsa Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina su shiga wuta. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. To shine Sayyidina Ali yake faɗa, ya ce annabi ya ce laisa fi aba'i milladun adama sifahun, duk cikin iyayena ba wanda suka taba haɗuwa akan wauta ballantana shirka. Kullu hanikahun, manzo Allah ya ce duk iyayena aure suka yi, kullu hanikahun. Hadisi ya tabbata cikin sahihan hadisai, Imam Muslim ya rawaito wasu bangarori da Imam Bukhari sun rawaito. Sai da tuna Amina irin abin da ta gani lokacin da ta haifi manzon Allah, ta ce ta ga haske malam ya fita daga jikinta, ada atla ada alaha qusur Sham wal Basra. Ta ce na ga haske ya haska min katangun Kisra kai da Sham, wannan hasken ya haska. Yanzu dan Allah dan annabi, wanda Allah ya mata wannan arzikin, a ce kuma ita ce zaka zo kana zargi kawai, wai ana zargin wai fi sabilillah rasuli, kaga ana kokuwa da musulmi akan iyayen annabi. Mu ji tsoron Allah, mu yi wa annabi adalci. Ba yi wa annabi adalci ba, ba a mutunta annabi ba, a dinga ma hakaito irin wannan maganganun akan iyayensa. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Qala Ibnul Kalbi, Ibnul Kalbi ya ce, in mun kai minti 30 sai ga mai. Ibnul Kalbi ya ce katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallam 500 ummin fama wajadtu fihim Sepahan wala shay'an mimma kana alaihi jahiliya. Allahu akbar. Yace na rubuta wa manzon Allah iyaye iyaye iyayen annabi, sai da na rubuta guda 500. Yace a 500 iyayen manzon Allah ɗin nan ban taɓa samun ɗaya daga cikinsu wacce ta taɓa yin wani mummunan aiki ko zina ko wani abu ba. Ya ce kai, ban taɓa samun wata wadda ta yi wani abin da ake yi a zamanin jahiliya na wauta ba, ballantana bautan gunki. Iyaye mata Aminatu bintu Wahabin, sai da tuna Amina alaiha salatu wassalam, yar wane, yar wane, yar wane, yar wane, sai da ya rubuta wa Annabi iyaye mata guda 500 kaf ɗinsu, babu wata mace da aka taɓa samu ta yi zina ko ta yi wani abu da ake yin sa a zamanin jahiliya. Sannan wa Ibn Abbasin, sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, an karɓo daga gare shi fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah da Allah yake cewa allazi yareka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, ubangijin da yake ganin ka lokacin da ka tashi kake sallah, wa taqallubaka, annabi da jujjuyawanka, fis sajidin, a cikin masu sujada, cikin suratul Shu'ara ko. Sai ya ce qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan, ma'ana manzon Allah jujjuyawanka a tsatsan daga wannan annabin, annabi tun daga kan Annabi Adamu, annabi yana tsatsan Annabi Adamu, ya tashi ya koma tsatsan wannan annabin, ya koma tsatsan wane, ya koma tsatsan wane, annabi yana fitowa a tsatso tsatso tsatso. Shine ma'anan wata kallu baka, jujjuyawanka, fi sajidina, a cikin masu sujada. To ga sayyidina Abdullahi bin Abbas yana faɗa, yana cewa manzo Allah yana cikin ciki yana jujjuya a cikin masu sujada. A ina ka samu iyayen annabi suna wuta? Iyayen annabi muminai ne, muwahhidai, muwahhidai malam, cikakkun yan aljanna iyayen manzan Allah. To sai na Abdullahi bin Abbas ya ce iyayen annabi yana jujjuyawa a tsatsan masu sujada, min nabiyin, daga wannan annabin, ila nabiyin, zuwa wannan annabin, hatta akhrajtuka nabiyyan, Allah ya ce sai da na fitar da kai ka zamanto cikakken annabi. Wa qala Jafar bin Muhammad, al-Imam Jafar bin Muhammad ya ce alim Allah ta'ala ajaza khalqihi, Allah ya san mu halittu muna da rauni, an da'atihi, ba za mu iya mai cikakken biyayya ba. Fa arrafahum zalika, Allah sai ya sanar da su haka, likai ya alamu, domin su sani, annahum la yanaluna safwa min khidmatihi, halittu mu sani kaf ba za mu samu dacewa cikin bin Allah ba, saboda me? Ba mu kai mu kusanci Allah yadda ya kamata ba. Sai Allah ya ji tausayin mu, fa aqama bainahu wa bainahum makhluqan, Allah sai ya sa wani gada tsakaninsa da mu. Allah sai ya ajiye mana wani gada, wani halitta mai girma, wanda ya ce in mun bi ta kan wannan gadan za mu je gurinsa. Min jinsihim fi sura, wanda wannan halittar zaka ga yana daga cikin jinsin yan adam a cikin sura. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, me shi? Mutum ne yanda muke mutane. Amma fa iyyaka ka ce annabi irin ka ne. Annabi mutum ne amma ba irin ka ba. An gane? Yau kamar yadda ka san gwamnan garin na ba daidai yake, yanzu ka kalli Kauran Bauchi ka ce daidai yake da kai, kaga ai kai rashin kirki kai ma. In kai sa'a ma ƙaura sai ce a kama ka daure ka. To amma manzo Allah mutum ne. Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Annabi mutum ne ba irin mutane ba. Kwatankwacin annabi kamar yanzu ka ɗauko dutsen zinare, zinare ai dutse ne, ka ɗauko kuma dutse a nan waje, me sunan su? Duk duwatsu. Amma da zinare da wannan dutsen na waje ɗaya suke? Shine fa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil Ghazali, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka annabi yake, mutum ne amma ba kaman kowa da kowa ba. Albasahu min na'atihi, Allah sai ya sa wa manzon Allah sifansa. Allah ya ɗauki sifansa, sifan Allah ya sa wa annabi. Wani irin sifa? Arra'afata war rahma, ya sa wa annabi jin kai da yawan tausayi, shine ra'ufur rahim, bil mu'minina ra'ufur rahim ɗin nan. Wa akhrajahu ila al-khalqi safiran, Allah ya fitar da manzon Allah zuwa ga halittu a mazaunin manzon Allah shine ambasadan Allah, sadiqan, annabi mai gaskiya. Waja ala da'atahu da'atahu, Allah ya mai da bin manzon Allah bin Allah ne. Man yudir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi annabi Allah ya bi. Wa muwafaqatahu muwafaqatahu, Allah ya maida in ka dace da annabi ka dace da Allah. Faƙala ta'ala, Allah ya ce man yuɗin rasula faqad ada Allah, duk wanda ya bi annabi ai Allah ya bi. Cikin suratul Nisa'i. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya rasulullahi ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama wa dukkan halittu. Allahu akbar, manzo Allah rahama ne wa dukkan halittu. So kaga iyayensa kuma ai su suka fi cancanta su samu wannan raman ko. Qala Abubakar Muhammad bin Tahir, Abubakar Muhammad bin Tahir ya ce zayyana Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙawata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi zinatir rahma, da ado na yawan rahamarsa. Fakana kaunuhu rahmatan, Sai manzo Allah ya kasance kasancewansa shi rahama ne, wa jami'u shama'ili, haka dukkan wasu ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sifatihi, da dukkan sifofin manzon Allah, rahmatan alal khalqi, rahama ne wa dukkan halittu. Faman asabahu shay'un min rahmatihi, duk wanda rahaman nan ta manzon Allah ta same shi, fa huwa na ji, to shine kubutacce, fiddaraini, a duniya da lahira, min kulli makruhin, daga dukkan wani abin ki. Walwasilu fihi ma, shine zai samu shigewa a cikin duniya da lahira, ila kulli mahabubin, zuwa ga dukkan abin da yake so. Ala tara, baka ga anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, ya kulu, yana cewa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya rasulullahi, ba mu turo ka ba sai dan ka zamanto rahama wa dukkan talikai. Allahu akbar. Ku dan Allah dan annabi, yan uwa, ko takhayyal, Allah ya ce wa ma arsalnaka, annabi ba mu turo ka ba illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zama rahama wa talikai. Sai ka fito ka ce ba na son taimakon annabi. Dan Allah, kana cikin rahaman nan? Wallahi baka ciki, baka ciki. Da haka ya kamata a kula. Mu dai Allah ya sani muna son taimakon annabi, muna neman taimakon annabi, muna son mu kasance masu samun rahamar manzon Allah. Allah ka ba mu taimakon annabi, Allah ka ba mu rahamar annabi, Allah ka tashe mu da san annabi, Allah kar ka haramta mana taimakon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yi mana haka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakanat hayatuhu rahmatan, manzon Allah rayuwansa gaba ɗaya rahama ne, wa mamatuhu rahmatan, hatta rasuwan manzon Allah ma rahama ne a tare da mu. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Za ku ji abin yayi wani iri ko? Manzon Allah ya ce hayati khairul lakum, rayuwata alkhairi ne gare ku, wa mamati khairul lakum, rasuwa na ma, in ji manzon Allah ya ce alkhairi ne. Akwai wata kalma da ya kamata da Allah mutane su kiyaye. Gaskiya ne kalmar mutuwa, wane ya mutu, wane ya mutu, eh, ba inkari yake yi ba, amma ita wannan kalmar ba ta da daɗi kai tsaye a Hausa mai daraja. Ka ce ai wane ya mutu, ka dinga kawo kalmar rasuwa, ta fi kimantawa. Kar ka kira suna annabi ka ce wa wane ya mutu, wane ya yi wa fati, wane ya rasu, ya fi dacewa ko? To haka ya fi. To annabi ya ce rayuwa ta alkhairi ne, rasuwa na ma alkhairi ne. Wa kama qala alayhi salatu wassalam, kamar yadda manzo Allah ya ce, idza arada Allahu rahmatan bi ummatin qabada nabiyaha, in Allah yana nufin wata al'umma da rahama sai ya karɓa annabin ta qablaha, kafin ta, faja'alahu laha faratan wa salafan, sai Allah ya maida wannan annabin ya zamanto shine farat da salaf. To a nan ne zaka gane hikiman manzo Allah cewa rayuwa ta alkhairi ne gare ku, rasuwa ta ma alkhairi ne. Kun san me sa? Sai ya ce ai in Allah ya karɓi rayuwar wani annabi, Allah yakan mai da wannan annabin faradan wa salafan li ummatihi. Me faradan wa salafan? Yanzu idan ka zo, aka zo aka ce maka za ka yi baki, da aka ce za ku yi baki za su zo gidanka, to kafin bakin nan su zo sai ka je kasuwa ka siyo abinci, ka kawo abubuwan da gara da za ka girmama bakin nan da shi. Kana zuwa sai ka zo ka tara a gurin bakin nan, in sun zo sai su samu ga ruwa, ga abinci, ga masauki. An gane? To kai da kai wa bakin nan haka, kai ake kira faratun wa salafun, ma'ana ka riga su shiga gidan, ka tanada musu duk abin da suke buƙata. To ranar lahira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya riga mu tafiya. Abin da yasa manzo Allah ya riga mu tafiya saboda ya zamanto mana faratan wa salafan. In ya je sai ya shimfiɗe mana aljanna, muna zuwa sai mu samu ga aljanna nan, ga duk abin da muke buƙata. Siraɗin nan da za a zo, siraɗi da za a tsallake ta, manzo Allah ya ce za ku tarar da ni ina tsaye a bakin siraɗi. Kun san haɗarin siraɗi? Manzo Allah ya ce ranan sai ya kai mala'ika Jibrilu yana riƙe da maƙyangyaman manzo Allah, yana riƙe da alkyabban annabi, yana ganin zai fada cikin wuta. Wallahi mala'ika Jibrilu fa, manzo Allah ya ce za ka ga akhizun, manzo Allah ya ce za ku ga mala'ika Jibrilu akhizun bi hujzati, manzo Allah ya ce ya riƙe maƙyangamana yana Allahumma sallim sallim. In mutane sun shiga cikin bala'i, in mun je siradi, la ilaha illallah, Allah ka bar mu da annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tsaye kawai zai ji al'ummansa sun kama kwala kira suna wa Muhammada, wa Muhammada, wayyo annabi Muhammadunmu, wayyo annabi Muhammadunmu. Annabi ya ce sai in zo, ya ce fa'iza bi Jibrilu akhidhun bi hujzati, mala'ika Jibrilu ya riƙe makyangyamata. Annabi ya ce sai in zo in tsaya a bakin siraɗi, al'umma ta suna kira na, ni kuma ina kiran Allah ina cewa rabbi ummati, rabbi ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata, rabbi sallim, rabbi sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar. Kun.
Duba annabi fa. To bari ku ji abin mamaki. Manzo Allah ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, la as'aluka an nafsi, yau ba kaina nake roƙonka ba, wala an ibnati Fatima, ba na roƙonka ƴata Fatima, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Allahu akbar. A haka duk baka san taimakonsa. Ina hankalin mutum ya je? Annabi a bakin siraɗi yana Allah ba ta kaina nake ba, ba ta ƴata Fatima ba, ta kai yake yi. Amma kuma ka iya fitowa da jara'a ba ma son taimakon sa. La ilaha illallah. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Ba wani tauhidi da zai ruguje maka annabi. Tauhidin da duk zai ruguje maka annabi, shirka ya fi shi wallahi. Duk tauhidin da zai ruguje maka annabi, wallahi gwamma shirka da wannan tauhidin. Tauhidi baya cin karo da annabi, baya cin karo da annabi. Ai baka san Allah ba sai ta hanyar annabi, baka yi sallah ba sai ta hanyar annabi, baka yi zakka ba sai ta hanyar annabi, baka yi azumi ba sai ta hanyar annabi, baka bauta wa Allah ba sai ta hanyar annabi, baka bi iyayenka ba sai ta hanyar annabi. Duk wannan abin da ya maka kuma sakamakonsa shine ka fito ka ce baka neman taimakonsa. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Allah ya datar da mu. To yan uwa, wannan kamar yadda ya faɗa kenan a nan cewa idan Allah yana son al'umma, Allah zai karɓi wannan al'umman ya mai da wannan annabin ya zamanto shine jagora da zai tarye ta. Sannan al'imamu Samarkandi ya ce a rahmatan lil alamin, na kasancewar manzo Allah rahama ne ga talikai, ya'ani lil jinni, annabi rahama ne wa aljanu, wal insi da mutane. Kila aka ce li jami'il khalqi, manzo Allah shi rahama ne wa dukkan muminai. Lil mu'minina rahmatan bil hidaya, manzo Allah ya zamanto rahama wa muminai ta yanda suka shirye suka ba Allah. Wa rahmatan lil munafiqina, manzo Allah rahama ne ma wa munafikai bil amni min al qatl, ta yanda ya zamana Allah ya amintar da su ba za a kashe su ba. Wa rahmatan lil kafirina, manzo Allah rahama ne wa kafirai ma bi ta'khiril azabi, ta yanda Allah ya jinkirta musu azaba. Qala ibn Abbas, sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce huwa rahmatun lil mu'minina, annabi rahama ne wa mu'minai, wal kafirina da kafirai, iz ufu mimma asaba ghayrahum min al umamil mukazziba, saboda an waɗannan kafiran na zamanin manzon Allah, Allah ya warkar da su, ba za a halakar da su irin yadda aka halakar da kafiran da suka gabata ba. Ka san da kafiran da suka halaka, kafiran sauran annabawa in sun kafirce iska kawai Allah yake turowa ko wa amma adun fa uhliku bidagiya, adawa an halakar da su malam da tsawa, an gane, da tsawa mai ƙarfi. Wasu kuma aka turo musu iska, sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fataral qauma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin kawiya. Aka turo da iska ta kokkantar da su, in ka je ka ga gawawwakin su zaka ɗauka irin dogayen dabino ne a kwance. To kafaran zamanin manzon Allah, Allah ya ce saboda annabi ba zan muku haka ba. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya azabtar da mutane matuƙar annabi na cikin su. Allah baya azabtar da mutane matuƙar suna yin istighfari. Manzo Allah ya tabbata a hadisin sayyidina Abdullahi bin Umar, manzo Allah wata rana ya tashi yi sallah, da ya tashi yi sallah ya ce Allahu akbar, sun ga rana ta yi kusufi. To da yake ka san annabi ya san Allah, Allah mun tsoro, Allah mun tsoro. Manzo Allah sai tashi yana sallah, da yayi sallah ya gama yayi addu'a sai fara alam ta'idni alla tu'azzibahum wa ana fihim, Allah ba ka mun alƙawarin ba za ka azabtar da al'umma na ba matuƙar ina cikin su. Alam ta'idni alla tu'azzibahum wa nahnu nastaghfiruk, Allah ba kai kace ba za ka azabtar da mu ba matuƙar muna yin istighfari. Manzo Allah ya ce sai ya ga rana ta yayi, da rana ta yayi manzo Allah ya ce kawai uridat alayyal janna, sai na ga an bujiro min da aljanna. Manzo Allah ya ce sai ga aljanna ina gani kamar zan iya sa hannu in tsinko ƴaƴan itatuwan ta in baku. Yace da na ga dama zan sa hannu in tsinko ƴaƴan itatuwan aljanna in baku. Manzo Allah ya ce uridat alayya naru, haka kuma aka ƙara bujiro min da wutan jahannama. Manzo Allah ya ce ga tanan tana ci balbal hatta attaqiha, har ina yin baya baya haka kar ta taba ni, sallallahu alaihi wasallam. To da haka manzo Allah shine raman dukkan talikai. A riƙe annabi shine al'umma da annabi a cikin su Allah baya azabtar da su. Wa hukiya, an hakaito annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Jibril alaihi salam, manzo Allah ya ce malaika Jibrilu, to kai mai cewa baka son taimako annabi zo ka ji. Annabi ya ce malaika Jibrilu, hal asabaka min hadhihi rahmati shay'un? Malaika Jibrilu, shin rahaman nan tawa da Allah ya ce ni rahama ne, kai malaika Jibrilu rahaman nan ta same ka? Qala, malaika Jibrilu ya ce na'am, rahamar ka ya rasulullahi ta same ni. Kuntu akhshal aqiba, Ya ce da ina tsoron ya ƙarshe na zai kasance, shin zan mutu mumini ko ba zan mutu mumini ba? Tun daga shedan, shedan ai da bautan Allah yake, haka ne, amma ƙarshen sa ta yi muni. Aka ce ukhruj min fa innaka rajim, ko wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. To malaika Jibril ya ce ni ma ina tsoron ya ƙarshe na zai kasance. Yace amma saboda rahamarka, ya ce fa amintu li sana'illahi azza wa jalla alayya, sai na ji na aminta da yaban da Allah ya min. Wani yabo ne da Allah yake cewa zi quwwatin, malaika Jibrilu ma abocin ƙarfi, inda dil arshi, a gurin Allah ma abocin al'arshi, makinin buda'in thamma amin. Malaika Jibrilu mai biyayya ne sannan kuma amintacce. To ya aka yi san wannan rahaman? Saboda ya kawo annabi wahayi, sai ya ce wannan rahamar ka ce ya Rasulullahi ta same ni. Sannan daga ƙarshe warwiya an Jafar bin Sadiq, Muhammad bin Muhammad Sadiq, an rawaito daga sayyidina Jafar bin Muhammad Sadiq fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah ta'ala, fa salamun laka min ashabil yamin, cikin suratul waqi'a ko fa amma an kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Wato amincin Allah ya tabbata maka lokacin da muminai suka shiga aljanna, za a dinga ce maka fa salamun laka, aminci ya tabbata daga gare ka, min ashabil yamini, daga ma'abota hannun dama, yan aljanna kenan. To shi al-Imam Ibnu Jafar sai ya ce ai wannan rahaman fa salamun laka ai bika inna ma waqa'at salamatuhum min ajli karamati Muhammadin. Yan aljanna sun samu aminci ne saboda karrama su da Allah yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu albarkan Annabi, Allah ya ba mu taimakon Annabi, Allah ya ba mu soyayyar manzan Allah, Allah ya sa muna daga cikin masu bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi sirril Fatiha ma salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.